فدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 196. Shafin inda za a taso kusan mafi yawancin tafsiran iri ɗaya ne, 210 masu irin namu. To amma mun haɗu a aya zai yi a shafi musaba, saboda tsohon tafsiri da sabon bugu. To kafin mu je aya ta 196, akwai matashiya mai nuna ga inda aka baro, kuma nan ga inda ake so za a shiga. Thumma zakara bayana ahkamil hajji wal umra. Daga nan sai aka kawo mana bayanin hukunce hukuncen hajji da umra. Fi ma yati. Ba'da zikiril jihadi, bayan ambaton jihadi, wal infaqi fihi, da bayar da dukiya a cikinsa. Duk inda aka ce za a yi aiki, ko za a ilmantar, ko za a mallaki wasu abu, labudda a ba da kuɗi. Fihi li jami'i bainahuma, saboda alaƙa tsakanin aikin hajji da tsakanin jihadi, bayar da dukiya don taimakon addinin musulunci. Li'anna al-mala was-sihhata wal maqdarata asasun fihi ba. Saboda dai dukiya da lafiya da kuma dama tushe ne a cikin wannan ayyuka guda biyu, jihadi, hajji. Wa qaddama zikral jihadi, aka faro ambaton jihadi Saboda shi ne tushe. Fi sabilillahi, don ganin addinin Allah ya ɗaukaka. Yau mutane da an ce fi sabilillahi ɗauka ake bara ake yi. Ba bara ake ba, dukiya ne Allah ya baka kawo. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Allahu yudha'ifuhu lahu. Saboda haka nan wannan haka li'annahu zirwatu sanamil amri, jihadi shine kololuwa a al'amari musulunci. Tunda musuluncin nan in ba ana kulawa da shi ba, in ba ana tsare shi ba, watsewa zai. Ba ka ganin ɗakin kama kullum sai ka share? In ku ba haka bai zama ba ɗaki ba. Masallaci kullum sai an share. Kyauta ake sharan masallaci, kayan masallacin ya yake? Dukiya ne. Yau ba abun nan ba, ɗazu muke magana ke ce mai gyaran ya ce kai masallacin ku ƙato ne, ya kamata kuna da inji 5. Daga gwanjo ne ake so 200,000. Gwanjon tsintsiyar. Miliyan 1 kenan. To, ka ko miliyan 1 shara kawai. Inda ma Allah ya taimake mu masu sharan ba a biyan su. So ana biyan su, amma su babban albashi suke nema. Da ka ba sa karɓan ɗan ƙarami, sai babban. To, za mu ce Allah ya ba su da mu a ciki. Duk dai da ba mu yi sharan ba, ba mu ba da kuɗin sayan tsintsiyan ba. Ko da mutum yana zaune da to tsaya in ya cika ni ne da kaiwa waje. Sai ka shigo ciki. A yanzu ko sai dai ka nemi naka wani wurin. Ka dubi falalan mai shara. Shi wannan a aikace ta zo. Wata mai sharan masallaci ta mutu ba a kula da ita ba. A ƙarshe sai aka ce ta mutu, annabi zo yana neman ta, ina mai shara? Bai ganta ba, ya san ba ta da lafiya, aka ce ai ta mutu jiya. Shi ne to ba za ku gaya min ba. Ya yi faɗan da zai iya yi. Mutai makabartan, aka je ina kabarin, shi ne wannan. Ya yi mata sallah a kabarin. Ya roƙi Allah. Ya ce da duk nan suna cikin duhu, yanzu an kawo musu haske daga aljanna. Tun da ina za a samu haske a lahira in ba aljanna ba. Saboda mai shara, kaga kana kallon masu shara nan laku-laku. Kamar wasu marasa galihu, marasa galihu. Ana kwashe kaya ko ana ɗaukan takalminsa yana gangarawa gida, su kuma suna shigowa cikin masallaci. Nan za ka wuce su ko sannu, duk da dai sannu ba amfani. Amma haka suke abun nan ɗin nan. Allah na ganin su. Allah ke zai biya su. Da haka kaga yin tsiya abun da mai gyara ce ya kamata ana da guda 5, idan an yi minti kaza a ajiye shi, in an je wannan minti kaza a ajiye shi, minti kaza a ajiye, sai da hutawa. To saboda ka kaga masallaci ana bukatan kuɗi, me ya tsammanin ka ko wani babban wannan ma aikin addini ne, to amma in an kwatanta shi ƙarami ne da sauran. Saboda haka nan dukiya haka ana neman ta ba ₦20 ake nema ba ko ₦100. Kana iya sayo injin ka kawo. Amma da ka yi shawara zai fi kila a samu mai ɗan kwari-kwari. Eh? To amma yanzu an kallo sadaka irin sa ke bayarwa. Don na san akwai wanda suka nemi taimako jiya, juma'a ko a sauran masallatai kila an samu ₦20. Na mu da yan agaji nan da yawa. Sai dai manyan masallaci. Da duk wanda suka kira za ce ma an samu ₦20. To da shi ake neman taimako. Yanzu tsiya naira da 200,000. Sai ka ko yadda aka canza. Kamar misali ne yadda muka tsaya tsayin daka lalle a canza sadaki. Yayi arha da yawa. Amma yadda ɗan adam daidai da buhun wake, ɗan adam ne fa. Kullum ba a maganar sadaki sai aƙallu, aƙallu, aƙallu dukkan shi matan mu dole aƙallu za a dinga badawa.
Ai an wuce nan. Wake ya canza. Wannan amma ce mace ba za ta canza ba. Wake komai ya canza, dole kayan gyaran masallaci ma ya canza, ba za mu zarge su ba. Garin ne ya zama haka. Babu yadda za kuma haka za mu rayu nan, za mu bautata wa Allah a haka. Yau in muna nan ke da gobe ba mu ne ba kuma. Shi kenan mun yi abin da muke iyawa. Don dole mu dage mu ga lallai ba a kasa ba. Tunda idan an yi an yi in an gaji sai a yebo tsintsiyoyi a kawo su na kwakwa. In an yi an yi an gama ce to a cire wannan kafet ɗin mana, bar mana haiki me tile ɗin. Mun dinga goge shi da mofa kawai. Shi zai fi mana. Kai Allah kaka gajiyar da mu. Yanzu kan za a ci gaba da yi iyakai sai dai ba san ƙarshe ba inda za a gane. Saboda haka nan mai fi sabilillah don dukiya tabbas wani abu ne a wurin aikin addini. Li'annahu zirwatu sanamil amri. Jihadi aikin musulunci, shara, gyara bayi, zirwatu sana'u. Yadda wancan wanda je yi fada, abu fada ya fi sauƙi. Don ka san a yau in an yi fada kila gobe za ku huta. Ana iya wata ba yi faɗan ba. Kuna kwanci abin ku. Sharan masallaci yaushe za a fasa? Ba rana. Yaushe za a daina gyara bayi? Ba rana. To da haka ya fi wahala. Duk abin da bai da iyaka ya fi wahala. Zero ta sanamil amri. Kuma sai Allah za a ce ko shaiɗan ya sa wa ‘yan adam gafala. Kusan an gafala kacokan. To, da na taɓa jin wani bawan Allah yana cewa shi a roƙa masa Allah, na yi ta mamaki, na yi masa fassare-fassare da yawa. Shi kullum in roƙa masa Allah ya ba shi iko ya sai injin shara ya kai masallaci. Haka du'ayensa yake. Me ya gani, me ya ji, menene hannarsa ina son ta wai wannan inji naka wannan iri ne injin sharar nan. Na san injin shara ba ban sani ba. An yi ba wani inji kake nufi daban ba. Na sharar nan. Wannan irin inji kake nufi? Tunda mutum zai zo yi ma ya wani lokaci. Ga abin da ya faɗi amma ba shi ke nufi ba. Sahibul aqli yumayyiz. To amma ban tambaye shi ba. Allah ya masa cikawa. Li'annahu zirwatu sanamil amri kama sammahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jihadi. Akwai nahabu. Warada tasmiyatu dhalika fi hadithin tawil. Kiran jihadi zirwatu salam ya zo a cikin wani dogon hadisi. Akhrajahu at-Tirmidhi fi sunanihi, hadisi na 2616. Wan Nasa'i fi sunanihi al-kubra, hadisi 1100 da a 11,000 kenan da 330. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. وترى ina tare da annabi a tafiya. Fa asbahatu yawman qariban minhu. Na tsinci kaina wata rana a dab da shi. Tunda zaka daɗe baka iya haɗuwa da annabin ba. Yanzu kamar irin yaƙin Tabuka mutum 30,000, ai kana iya kauni baka gan shi ba. Ana iya je yaƙin a dawo baka gan shi ba. In kai sa'a dai kila wajen ta'ayini a ce sunanka ya bullo, in kai wata ne wane kuna wuri kaza. Sai dai in haka. Amma ba haka bai san masu wane ne a ciki ba. Don haka nan amma dai duniya na gurza, ba za ka ce za ka taso musamman ka zo ka dame mutum ba. Ina cikin aiki. Ka sani kai gaisuwa ne hukuncinka. A wani tambaya amma ba ka barin mutum yana ce ko da tambaya ce sai ka dinga zagayawa. Ka dinga zagayawa sai dama ta samu. Ba ga wani sai shekara guda a gaban Maliku bai samu tambaya ba. Shekara. Ya zo ya zauna ko wata munasaba za ta taso. Ya zo ya yi kaza gashi yana kallon shi yana kallon shi.
Ba magana kawai ana tashi ka furmutso, ana menene ka furmutso, har kai tambaya ka nace ba a bani amsa ba fari. Sai wani ce gaskiya ne baka ba shi amsa ba abin da ke tambayan ka. Ce ikon Allah, kai ma ba ka ji shi ba. Wata ta yi tambaya ka ƙyale shi, wani tambaya ka ƙyale shi, ana tafiya mu ma za ka ga wani lokacin sai to ga amsa ka, tun daga amsa can a gaba. Kaga aka kawo ta a damalmala a damalmala, in an sake koma can a sake damalmalawa, maimakon a damalmala sau biyu a yi ɗaya mana. Ai kaga lokacin sai ya auki. To saboda haka nan dai na tsinci kaina dab da shi, shi masha Allah kana. Wa ma lam yasha lam yakun. Wa nahnu Nasiru, muna cikin tafiya. Kuma sannan abin da ake so a je dab da malami tambaya, ba ku hira ba, ba ka ba shi labari ba. A'a, malami shi zai baka labari, ba kai za ka ƙunso labari ka kawo masa ba, sai dai in tura ka yi. To amma in ka je dab da shi kawai abin da za ka yi amfani da wannan dama, ina ne inda kake da wani ƙaiƙayi ƙaiƙayi a addininka, ina ne inda kake da ƙaiƙayi ƙaiƙayi a rayuwarka, in kai sa'a sai ka samu amsa. Ba wai dole ka samu amsa ba. Wa nahnu Nasiru. Fa qultu ya Rasulullah sallallahu akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata. Ku ji wata tambaya mai rai. Mai rai da jin wannan tambaya ka san Allah yake nufi. Ka bani labarin wani aiki da zai shigar da ni aljanna. Ya san akwai sallah, ya san akwai azumi, ya san akwai menene, duk ina yin su, ya san kaza. Amma a dunkule domin kai kana da wani ilimi da Allah ya baka. La Allah bai ba mu ba. To don haka nan ka baya ka faɗa min wani aiki da zai shigar da ni aljanna. Shi zai yi aikin, ba mu'uzamin masu tambaya ba wai zai yi tambaya mutane su fa'idanta. Shi ba a yi fa'idanta ba, shi ya san abin, shi ya aikata abin. Ka duba irin wannan girman kai. Ka bani labarin da wani aiki da zai shigar da ni aljanna, ba ya kai mutane aljanna ba, ni karan kaina in aikata shi kuma har in shiga aljanna, shigar da ni aljanna. Mu koyi tambaya. In za a tambaya daga sahabbai, a kullum za ka yi tambaya kai wacce za ta maka fa'ida. Wancan shi ma ya tambayi nashi, ko ya tambayi nashi. Wa yuba'iduni anin nari, ya kuma nesata ne aikin daga wuta. Qala laqad sa'altani an azimi. Kai min tambaya daga babban al'amari. Annabi kansa sai da jinjina magana, saboda tambaya mai rai sai kawai da na gaya muku. In dai ka san rai, to wannan shi tambaya mai rai. Idan aka yi tambaya mai rai, za ta fa'idanci mai tambaya, za ta kai hatta wanda aka tambaya zai fa'idanta da ita. Wa innahu la yasiru ala man yassarahu Allahu alaihi. Kuma lamarin sassauƙa ne, amma akan hannun wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Tunda al'amarin gabaki ɗaya biyadillahi. Ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a. Ka bautatawa Allah shi kaɗai, kakkatara shi da komai. Ta yi ɗaya. Wa tuqimu sala a azabul ibadati. Labud. Ka tsayar da sallah kullum kullum. Kuma ka yi ta mai kyau. Ka yi ta domin Allah. Kuma ka yi ta irin yadda annabi ya nuna. Saboda a iya sallah daga annabi har kan me yake da suna mimbari yau. A yanzu da zai mai wani teburi mai kama da irin wannan karfa wanda bai juyawa. A ɗaure shi tana ya hau kan teburin muga. To kaga wanda bai karar liman me yake, kaga wannan sallar sa dai ga tana. Labudda ka ɗaga hannu irin ɗagawan liman, labudda ka sunkuya irin sunkuyon liman, labudda ka ɗaga irin ɗagawan liman.
Idan ka ci gaba da sallar gargajiya, haka ka taso ake, in an ritsa ka aka ce nuna mana ka yi irin wannan ɗaga hannu naka a littafi. Babban littafin mu Ahadari ina wurin? Ka ce a Ahalari ba maganar ɗaga hannu. To shi kenan. A ina wurin? A Ashmawi. A ina wurin? A Iziya. A ina wurin? A Risala. A ina wurin? A Irshadus Saliki. Irin naka babu shi, to ka tabbata al'ada kake bi. Malam, ba haushinka ake ji ba, son ka ake. Duk ibadar da kai ba irin ta annabi ba, ba irin ɗaga hannun da malamai suka Buba mu zauna da annabi ba. Amma malaman malaman mu sun zauna da annabi, sun koyo, an masu fassara, sun rubuta mana sifan ga yadda aka ce ana yi. To labudda ne ka bi wannan. A sallan akwai sallan ka, akwai sallan koyi da liman. Muna nan muna zuwa kan muktasar. Karatun ya tsimu kafin mu ƙaraso. Sallar jam'i za mu shiga. Sai dai shi wannan sahun da falala rakata na filfilun ya ƙi ci ya cinye. Idan muka kama lokacin da kasan fiskar sake sai a cire mana shi. In muka ci gaba gaskiya mun fita lokaci. Ba mu fita lokaci ba, amma dai a bi'a mun ɗan shiga ainihin abun nan. To yana za to ƙimu kuma aka ce ƙiyamu ya kamata ka yi, ka tsaya ka yi nazarin meye to ƙimun tukuna ma. Mun tsayar da sallah da siffofinta na zahiri da siffofinta na baɗini. Wato utis zakata. Labudda ana maganan ibada ɗaya, biyu, uku, za ka dukiya ta gito. A cire zakka. Wata dukiya ce wanda ake cirewa daga wasu dukiyoyi, wanda a bayar da ita kuma ta je inda ya dace ta je. Ba ita ma ba a yi mata hawa. Ka cire zakka ka dinga taimakon yan uwanka da ita. Idan za ka taimaki yan dokar daban, wa ati zal qurba haqqahu. Aka ce kafin a zo kan miskinu, dan uwa ka ba su haƙƙinsu, suna da haƙƙoƙi. Ka cire ka ba su. Yan uwan uba, yan uwan wajen uwa, yan uwan yan uwa, ka cire ka ba su. Abokan arziki ka cire ka ba su nasu. Wanda kyautata da za ka yi, amma ba za ka cira dukiyar Allah ba ka ce da ita za ka haɗa zumunci. In ma ‘yan uwan naka suna cikin fakirai, sai su shiga can cikin fakiran. In ka zo ka haɗa ba bambanci. Kuma ba za ka cire zakkarka ba ka dinga biyan ma'aikatanka da ita. Ba rashin hankalin ma yayi yawa. In ka cire zakka ka tarkata sai ka raba ma'aikata, ce zakka na ba ku, sai ta murna, ai Allah Allah ya saka da wannan zakka ta yi, wannan ce su ne masu cewa ta yi. Suna maka aiki saboda waccan zakkan. Kaga nan yana cikin albashi da kake biya. Ko nawa ka biya su ba komai, a ƙarshen shekara za ka farki. In ana biyan ka 10,000 10,000 baka damu ban Allah kai mu ƙarshen shekara akan samu 200,000 an yi sa'a ma. Kaga zai ci gaba da ake don wancan 200,000. Kaga wannan ya nuna ma a ainihin da zakka kake biyan ma'aikatan ka. Wayo ma ai ya san naki. A kai kaɗai ne mai wayo. Wayon har da wanda ya karanta, wanda ya halitta maka wayon naka za ka yi wa wayo. Ha ba ka yi hankali. Mutum ma da aka halicce ku tare, ƙarshen ta an ba shi irin wayonka. Wani ma kai ka yadda ma wani ya fi ka wayo. To saboda kana balai wurin Allah ba abun da zai fitar da kai a wurin Allah. Malam, wallahi sai dai kai gaskiya da gaskiya, shi zai fitar da kai. Kakka sake hawanka ya kwashe ka ka ɗauka gaskiya kake, alhali hawanka kake yi. Kana haya? Kaya, eh.
Kana da kayan da kai ba za ka iya kai shi ba. Su kuma ma'aikatan da su suke sauke kayan, sai ka kira su kan su suke a wannan. Amma da za a biya su haƙƙin su ne suka tsaya
Eh, ma'aikatan ka ne ba ma'aikata ne ba.
Ma'aikatan su ne, amma su ne da aiki yana biyan su.
Eh, sai ran nan aka a zakka ya zo.
Ko da ya zo kayan daga waje sun zo sun mai wannan aiki. To in suka taya shi aka yi wannan aiki, zai biya su kuɗin aikin su ne ko ba zai iya ɗaukar kuɗin zakka ya ba su?
Da Allah wani ya fara sake faɗin abin nan a nan Isa.
Ma'aikatan da suke yi mai aiki ne, ba ma'aikatan da suke mai aiki ba, wasu ma'aikata ne daga waje ya kira su suka zo suka taya shi ƙirga kayan shi.
To kaji ya ce ba gaba. Isa dama.
Mutum yana da ma'aikata nashi na shago wanda suke mai aiki a shago. Aikin su dako ne da ɗauka mai kaya ko za a kai ma wani kaya su kai mai kaya.
Na.
Haka shi ne aikin su, yana biyan su suka mai aiki. To sai aikin zakka ya zo, mutum zai ware kayan shi, amma shi ba zai iya warewa ba. Ko da bai sa waɗannan ma'aikatan da suke tare ba, dole sai ya kira wasu sun mai aiki.
Sun masa aiki. Eh.
In ya aiki zai biya su iya kuɗin aikin su ne ko ba a zai iya ɗaukar zakka ya ba.
A'a, kuɗin aikin su zai biya su. Na gane mutum ne yana da ma'aikatansa. Su yi aiki ya biya su, su yi aiki ya biya su. Ran nan sai zakka ta zo. Shi ba zai iya tantance wannan kayan ba sai ya haɗa da wasu. Ko dai wayannan ma'aikatan su yi masa ko ya ɗauko wasu ma daga waje su yi masa. Sai aka wannan aikin sun yi aikin su ya biya su. Shikenan sai suka zo suka yi masa wannan aiki. A ainihin na wannan zakkan aka gama, to yanzu a me zai biya su? Wasu kuɗi ne daban ko a'a a zakkan nan zai ɗauka ya ba su? Shi ne aka ce wannan amsa biyan su hakkinsu zai yi da aiki. Wannan zakka baka wannan ba ya yi daidai da raƙuman annabi ba. Masu fedewa su fede nawa za a biya su? Aka biya su, ba a ba su daga ladan fiɗa. Ba a ɗiban naman a biya su da naman layya abin nan. Don haka nan wannan sai a biya su hakkinsu na tsayawa da suka dinga mirgino rododi, mirgino injina ana kirgawa, mirgino kaza ana abun nan ɗinsu ana yi, dole a biya su kuɗinsu da na hakkinsu. A tsadance su kuma kada ma su sa rai akwai zakka. Zakka ake cirewa amma ko aiki kuke. To saboda kana haka nan za a yi musu. Wa'annan sun yi aiki an ɗauki zakka an ba su, to sauran wancan mutum takwas ba. Su akwai wasu mutum takwas komai ba su samu ba. Ko Allah kuma ce ga su can mutane ni ne ke ba su. To saboda haka nan ga dukiya ta aje a kai musu. Ka ɗauka ka biya wa'annan ma za ka ji tsoron Allah. Amma in suka fita kila kana da zakakka nan, amma inda za ka raba ta can wajen firamaren can, ko kuma gidanka na wajen lungo kaza. A nan suka yi maka aiki a masallaci ka biya su, suka sun suno za a raba zakka. Ko kuma a'a wanda ke aikin raban zakkan shikenan sai ya zo ya raba da su. Shi isa ka ga Maliku, Allah ya ji kan Maliku, ya ce irin wannan zakka ka ba wani ya raba ya fi. Tun da misali ko kana da dangi, kaga dangin ka ba zai zo inda ke raba zakka kace ba za ka iya bashi ba. Kuma shi ɗin nan ga yadda kaga zakka za su dawo gida. Ƙarshen ta wannan dangin su za su kori duk baƙo ma. Kai ka tafi kun ji labari za a raba kuɗi, ƙwalamammu menene menene zagi na cin mutunci. Daga dangi ka za su dinga wa talakawa su tafi saboda a raba musu su kuɗi. To shi kenan ya kaɗa ko wani mutum wanda ba ruwan shi, ba shi da sani, ba shi da sabo. Ba za ka yi masa kallo sau biyu ba. Ƙara wata tsohuwar Hausa mu. Ba a kallon shi sau biyu. Idan ka kalle shi sau ɗaya annabi zai ce me ya faru? Na ga ka kalle ni ka ƙara. To irin su za a ba raba zakka. Da zai duba ya ga wane ne wannan ya dace, ce ka je iya sanayyarka tsakaninka da Allah, a iya sanayyarka mutum takwas ɗin nan ka san su, fuqara'u masakinu, ga tiriliyon ka je ka raba. Shi an gama. Ya je ya duba kai karan kanka kafin ka je wurinsa sai ka yi lissafi. Ya zo ya raba zakkan nan inda ya dace. In ɗan uwanka ya dace ina cikin wa'annan ya bashi, in bai dace ba ya hana shi. Shi wannan shine aka ce ana iya biyan shi, tunda irinsu ba su da yawa cikin jama'a. Yan kaɗan ne. Wanda za ka yi masa kallo biyu sai an ya nemi a yi rikici. Ga gaskiya ba abu da ya dame shi da kuɗinka. To irinsa ake bawa ya zo ya raba zakka.
Nemo shi ake, ba dole ba. Yanzu baka ga kuɗi na wahala ba, ana harbe mutane suna neman su. Ba gani ba a can dutse ana ƙwala dutse ya tarwatsa ya wuce da kan wani ya wuce da kafan wannan, kuma in an fasa shi ya tui a gudu a je a yebo. Saboda ana son shi. Dole ne in za ka yi kai abin da aka saka. Na farko ka tuna kai fa Abdul ne. La taqdira, ba yadda za a yi ka saka wa mai gidanka, ka saba wa mai gidanka. To sai ya zama ma sama da yadda ake zato, kwatance ne kawai ake kwatanta mutum da bawa. Amma tsakaninka da Allah abin ya wuce haka. Iyakacin an ce ya aka ce ai shi zan iya, Allah kaza ne aka ce bari zan iya. Ki je ka dinga nema, ka dinga nema sai ka yi. Yau ba ka ganin mutumin da kake so idan ka ce yi min aiki kaza ya kasa na ga yana kuka. Ba haka na so ba, ni a bar min wannan abu sai na yi shi. To ka kuwa ya kai kamata ka yi a wajen Allah. Ka nemo shi kawai. Abin da ya sa ma aka ce ya fita daga hannunka saboda ba yadda za a yi a matsayinka na ɗan adam dangin nan naka kai yake cewa da su. Da wuya. Ba za ka yi ce to kai nemo wannan. Inda da sarki lahiya lahiya ka kwasa ka kai masa, sarkin musulmi ne, amintacce ne, yana yin abin da ida ce, shikenan ka fita. Ai ba ƙaramin musifa muke da shi ba, da attajirai da talakawa. In kana tunanin talauci sai ga wani lokaci kwanda talauci akan rigingimun da ke makale da dukiyar nan. Wanda talaucin. Ba ta yi ba. Tunda kama baka nema da kyau ba, ba ta yi ba. In ka bayar wani ya raba ba ta yi ba. Kwandama da ijtihadin ka kai kace ka je rabawa sai kai abin da iya sanin ka. To nan ko ta yi. Tunda alkamalu lillah, amma wannan wanda ka bashi bai ma rabawa bai ma ko abun nan, zakka kwata kwata ba ta yi ba sai ka sake ta. Kuma dole ka bi, ba da safe muke magana ba wani magana in ka tashi za ka yi aiki ka tabbatar da ya je inda yake. Mun yi wata magana da sami kama da wannan. Ko? Ai a tafsiri me ma ne? Hadaya ne ko oho naman hadaya ne. Ba za ka je kawai ka je misalin da a ce ana hadaya ana ko ana lahamu ma muna layya. Kawai ka zo filin makarantar nan kayanka ka wuce abunka. Bayan Allah za su zo su ci a masallaci. Da wancan ma ka zo kayan ka soke raƙumi nan, a soke raƙumi can, a soke raƙumi nan, kawai kowa ya kai tafi abunsa. Sai aka waye gari naman na hatta kai ya ruɓe. To wannan hadayarka ba ta yi ba. Layyarka ba ta yi ba sai ka kai ta inda za a ci. Mu talauci ne ke damun mu, kai kaɗai ma ka cinye kayanka. Sai isa wani karatun sai da misali. An babu misali ba za a gane me ake so a yi ba. In ka ɗauki abu yau dukiya za ka ɗiba ka kai ka taimaka da dukiyarka, ba za ka yi ka samu wani gun ka ce ga dukiya da Allah ana aiki ka za ku ci gaba, ka tsaya ka ga inda dukiyarka za ta shiga. Sai shigar da ita kuma ka san a wurare wasu wurare ba a shigarwa, ka tsaya ka bi ka shigar. Mu ba maganan da muke faɗi yanzu ba ta zama formula, a ci gaba da aiki da ita, kila nan gaba za a yi arziki. Amma in ba don haka ba sai a ce maka a baka amma lissafin kayan aiki ka sayo. Nawa ne kuke amfani da siminti a nan wurin? Ce akwai kaza. Wanda zan wurin zai ci mana siminti 10. Ci to shi kenan ga 10. Wakilin kanana ko ƙananan ran da za a yi aiki kaga an ɗauko an fasa daga inda kaga kila an fasa guda guda takwas sai ka yi sauran ma dai kila na ganin ba komai. Ai malam sai ka bi komai sai ka bi, in ko ba haka ba za ka ga kana can aikin na can, ƙarshen ta ka ba da dukiya ka ba da ruɗani. Ruɗani. In dai haka ne in ka ba da abu sai ka ga inda ya shiga, to ka ga mai kuɗi kana da aiki. Kamar yadda kai ma talaka kana da irin naka aiki can inda aka ajiye maka, to wannan kai ba mai mashi sai kai.
Kamar su waɗanda suka yi wannan aiki, wanda suka yi aiki aka biya su na ware kayan abin da dukiya wanda zai ba.
Eh.
Sai kuma shi wanda aka ba rabon ya sun cancanta, in ya ba su ta yi.
Ya za a yi sun cancanta? Ai lokacin nan baka ganin inda abin kimiyya a koma baya. Daga nan sai su dinga aikin saboda wannan zakkan. Ga bayan Allah can mutane suna da hawa, kullum mutum na sa kamar yadda kake mutum yana so ya yi amfani da kai, to haka mutane ke so su yi amfani da wani aiki su samu a banza. Me isa kake ganin wani na tara samari na musu wasai wasai, yana sakin fiska gare su, in aiki ya tashi su yi masa? Za ka ga ana farar farar da tsoho bai da amfani. Ai duk wayo ne kawai, idan ka lura yadda mutum ke so ya amfani da kai har ya wuce iyaka. Yanzu ba na ka zauna ce waye ne ke ce min aiki fa wannan fa mutum ce bai ɗaukan aikin mutumin da talaka yana da mata bai ɗaukan sa aiki. Sai ka ɗauki irin su samu naka sai dai malalaci. Ni ne shaida. Eh? Amma duk wanda ke da mata biyu mai ma'aikaci bai ɗaukan shi.
Ko yara da yawa.
Eh?
Ko yara da yawa.
To ashe ma ka san matsalar da gangan ne.
Wancan ai malam.
Ha shi ma wancan ne haka ne. Ka ga in za ka ware zakka ka bayar da ita inda za ka bayar da ita, ka je ka yi aikin ka tukuru, amma wannan ba sa su. Su baka ji ma ba za ka janyo maganan har ta tsawo. Cewa aka ce ma zakka wasu katti da suka zo gaban manzon Allah suka ce suna neman zakka, ya kalle su. Ina nan cikin Bulugul Marami. Kun karanta shi BCC ya fi sau shurin masaki. Ya kalle su. Ya kawar da kai. Ya kalle su. Ya ga katta ne madaka kare. Hausan Kano Kano amma Larabawa na yin ta. Katti ne jalan. Sai ce in kuna son zan ba ku, amma babu haƙƙin zakka ga mai ƙarfin da yake sana'a. Ƙato zai iya runguman buhu ya ɗaga ya kai maka shi, ya ce ban kuɗi na lami lafiya. Ya ce ai kafin ka ce ma a baka kuɗin ka ga kuɗin ka. In ana so a danna kuɗi na ɗan fake-fake ne. In samu naka yi ma aiki ya kai ba za a biya ba, taka wa mutane. Ka fa biya ni. To zan maka Allah ya ce eh to ka kai Allah ya saka kayanka. Amma wanda akwai wanda zai maka aiki kawai zo ya ce Alhaji wa mu kuɗin mu. Ta ai ba ku ɗan gyaggyara wurin ba, ya ce to shi kenan mu ja gyaggyara. A tattura buhunan to zan da shi kenan eh ba mu kuɗin mu. Tun da ka ɗauki kayan su ka ba su. Amma mu yaudara, so a banza, cuta ta yi mana yawa. Gobe in ka kira su za su zo da wuri, tunda bayan an yi aikin akwai hasafi. Haka ke kiran shi.
Wannan ma'aikata ko da yaushe tare da mutum suke.
Shi kenan.
Mutum shi ne musamman.
Su yi masa aiki menene kai ka ɗebo su ka ciyar da kayanka, amma wannan haƙƙi ka kai wa masu shi.
A su ma malam sun cancanci
Sun cancanci zaka amma ka kashe musu zuciya ka tara saurinka kullum suna ma fadanci. Ko? Shi ne mana.
Malam yanzu mutum za su zo su mai aiki ya sani.
Ibiya su haƙƙinsu. Shi me?
A dama za a biya su.
To in dai ka biya haƙƙin mutum ka abin da ɗinsa ga wa'yancan yanzu maraya ya wa zai ciyar da shi? Wacce eh Allah ne amma mu. Waccan mijinta ya mutu a yaƙi. Wai zai dafa mata? Wancan ƴaƴansa guda kaza duk sun mutu a yaƙi. Duk sai da na sauka wai zai ciyar da shi? Sai wannan ƙatar da ka ɗebo ka tara? Ba ka ganin Abubakar ma da babansa ya ba shawara ce ka ga yaro ka dinga yanta ka zaɓi katti ka yanta wanda in aka taso masu kare ka. Sai ce a harkan ba naka ne ba. In ka riga kai mutum baka buƙatar komai. Ku bari mu ci gaba mun dakata takunan za mu zauna sai kun kare abin da kuke yi. Wata eh?
Abin akwai ɗan wannan ne a ciki.
Ai dama ai abin da ya janyo kasan da zarar aka taɓo wa mutum inda yake aikatawa shi bai yadda gyara ba. Haka yake. Wai bai sani ba. Yanzu ana taɓo kaza to malam karatun yanzu wannan ya shi Muhammadu tashi.
Kawai ga yadda aka cika inna masadaqatu lil fuqara. Sawa'un faqiruka ko gairuhu. Shi yasa kaga ai mai Imamu Malik sai kaga zakkana ka tarkata ka bawa wanda zai maka aiki. Shikenan. A yanzu na kulle tambayar. Ka hakura na kulle. Sai dai bako bako ne ko ina yake? Ha? Waye ne tukuna? Ai ba baka izini ba, ina neman ganka ne tukuna. Me aka yi faɗi? Eh? Eh, eh. A baka bashi. Ka biya shi hakkinsa. Baka bashi zakka. In ka tashi za ka bashi kyauta.
Akan kula shi ba ne.
Eh? Ai ba a ce lalle sai fakiri ba, sai wanda da alaka wannan hakkinsa guminsa kake so ka ci.
A kana biyan shi haƙƙinsa.
Ko kana biyan shi haƙƙinsa. Yanzu misali bai san kyautar ɗan adam ba. Ban bashi komai da kake gani nan ko kai kake bashi saboda wannan kake ɗauka ke bashi. Yanzu misali muna da wata makaranta da can ana sai na ji ana cewa duk wanda yake aiki a wurin saboda zakka ne ke zama a wurin. Kai hawan na fili yake fama bai ma wani koyewa ba.
Fili yake wannan.
A
Cin hanci ne ko da wayo.
to kai ka kai shi da nisa sosai, ni na gefe gefe. Mutum ne yana so ya samu a banza. Gashi bai biya ba kuma ya dinga samu, dole wannan aiki ya dinga maka aiki har da ƙari. A ba komai wannan, ai wannan, ai ba komai, ai wannan har da ƙari za a dinga maka aiki. Kuma ka ɗauki hakkin mutane ne ka ɗauka ka bashi. Wato qimu salata mun wuce wannan, wato te zakata akai ake. Wata suma Ramadan, sannan ka azuma Ramadan. Wata hujjal baita. Wannan shine menene kasa yasiru ko ala ban yassarahu Allahu alaihi, sai gashi ku bai muku sauƙi ba. Ana zuwa kan kuɗin kana son ka ji rikici to komai zai taso. Ana zuwa kan kaga wai tambaya kan azumi, wai tambaya kan sallah. Haka nan gaba akwai wani mas'ala ma da za a gangaro kan aure. Aha, mun samu inda za mu tashi akai yau. Ana zuwa kan maganar mace, a nan za mu ko ɗazu da aka gitto maganar mace da ana mata wayo ne hisa ba wanda ya tanka. Ku bari malam kai ɓata lamarin nan. Aure na sauƙi. Ya ita ma tana da haƙƙi a cikin mu. Maimakon inda aka ja ta tana neman wasu abubuwan shirme, a ba ta sadakinta kawai ya fi mata sauƙi. Tunda Allah ya yanka sadakin isasshe, sannan kuma ya buɗa shi ya zama ainihin abin nan. Wannan ƙaranci sai ga annabi duk wata mace da ya aurar a gidansa ko wata mata da ya aurar ainihin yana ba da uƙiya 12. Ko uƙiya 12 da rabi na shuri na faɗi a zuci, ina sani ne lissafin da ya zama mai sauƙi. Duk uƙiya dirhami 40, 40 sau 12. Ai wannan ba za ku girga ba. 400 da zanga rabin uƙiya. Kaga 500 kenan. 500 daidai dirhami 500. Kaga nisabin zakka 2.5. Nisabin zakka dirhami 200 ne. 200, 200 da kuma rabi. Nisabin zakka ko na bana ko da bogi ya faɗa mana. Kai, miliyan 10. To ma goma ma wani sun ce to shikenan ku bari ka koyi mana gaddama kuɗin babu. To kaga miliyan 10 sau biyu. 20 da rabin miliyan 10. Kaga 25 shine zakka sadakin da annabi ya fi biya mafi yawanci duk ƴaƴansa haka ne, matansa haka ne, iyakacin tausasawa kenan. Sai da shi bai tsana domin Umar sai da ya tashi ya soke ya ce ya sanya farashin sadaki miliyan 25 kuka ce ku? Ya sa farashin duk wani wanda ya wuce miliyan 25 sai ya kamo shi ya hukun kasu haka dokarsa take.
Idan ya ce ga yadda za a yi, dole kowa zai kai. Inda za ka je ka saba. To duk wanda ya wuce, ashe ana wucewa. Hatta doka aka sa wanda ya wuce miliyan 25 za a hukunta shi. Wata jatuma ta taso masa. Kamar irin wani lokaci ana karatu inda ummi nan ta kan taso ta ce malam kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne, daga shekara kaza akalla zuwa shekara kaza, yadda za ta taso ta yi magana. Zaka ta taso ta cewa ya Umar, ya za a yi Allah bai iyakantar da ba, Allah ya ba mu ka zo ka togace ka rige mana hakki. Ba Allah ne wai cewa ataitum ihdahunna qintar kamil qintar. Kaga da yawa lissafin ma kansa an yi saɓani a kai. Daga nan sai sa hannunsa ɗaya kan ɗaya ce inna lillahi wa inna ilaihi faqihatil mar'a wa jahila Umar. Yau ga mace ta fahimta sama da Umar. Ya janye ku yi sadakin ku. Amma dai kar ya wuce iyaka. Shi dai annabi ga nan ya tsaya, wacce ta ga sai an kai ta can a kai ta inda take so. Ta kaga wannan ya ce a kaya ma fa muna sadaki. Eh? Akwai kuɗi malam. Ga Malam Bello can ya san inda kuɗi suke. Malam Bello ya san inda kuɗi suke. Ni dama da shi da ni da shi muke faɗa a ɓoye. Ya je ce Bello ba kuɗi, ce malam akwai kuɗi. Kai ne baka sani ba. Kuɗi na nan. Ko Malam Bello a hannun masu so. Eh, kuɗi na nan a jibge, mu ne ba mu da shi. Suka tarkata kuɗin suka jibge wuri guda ɗaya. Ya ga mutum sai ya bi dola isa a shadda ta ruɓe. Kai ka dubi sokawai, ko da al'ada da ka san sokawai karanci kafa 5 na ƙasa, faɗi kafa 5. Aka cika shi da dala, nawa ne za su yi? Ko a zuciyarka baka taɓa tunanin a cika sokawai da kuɗi ba, kuma ma an ka cika sokawai kuma suka lalace ba, sun ma ruɓe ma yanzu ba za a karɓa ba. To ka san ina da wasu miliyoyin da kuɗin ana kallon an san inda kuɗin suke, an san wanda suka kwashe kuɗin.
Kamar maganar auren mutum za a ce mai sadaki 100,000, amma yawanci sai a wajabta wa mutum yin akwati. To ya so ya ce zai haɗa.
Yanzu misalin wanda bari kai ka fi son abi maka tambayan ka daga farko har ƙarshe, ni kuma ina son gaya maka fiyayye. Yau waye za ka kai masa miliyan 25 ice yau akwati? To za mu koma mu dinga tsiya a junanmu kawai, wannan dake wannan, wannan dake wannan. In mu ji wa junanmu ciwo mu yau gayya. Su ba za mu zauna haka ba. Aka ce yau wannan fa shi ne fa tsaka tsaki ne ba kuma bai je to yanzu dai da Allah ai haƙuri ni ka ga talaka ne. Ba na son in sha wahala da yawa, ga miliyan 25 zakka ce take damuna. Ga miliyan 25 kuɗin sadaki. A ce masa to za ka yi gado? Za ka sayo madubi? Ba za a tambaye shi wannan ba. Kun ga mu yi karatu abin da zai mana. Dama na ce muku ana dawa kan aure za ku zake wurin. Sai ku gashi wasa wasa kun koma wurin. A kai an rufe ya ishe kaka. Sun makala sannan ya ce me yake da zuwa tahujjul baita. Sun makala ala adulluka ala abwabil khairi. Shi ina magana abin da zai kai shi aljanna. Zaka ce ga wasu hanyoyi na alkhairi tunda kai dan albarka ne. Duk mai tambayan a tambayar aiki zaka ga in ka bashi amsa sai ka ƙara masa wannan ma ina da tsada haɗa da shi. Wancan ma mai kima ne haɗa da shi. Tunda kai bawan Allah ne ga irin naku ga irin naku ga irin naku. Ba wanda ya maka tambaya ta shirme ba. Ala adulluka ala abwabil khair. Yace Allahumma bala. Yace as-sawmu junna. Azumi garkuwa ne. Hissan wa ma'ana. Don kaga azumi garkuwa ne, ko azumi ka ɗauka za ka rage sabon Allah. Zai kare ka daga shaitan. Daga ka ɗauki azumi kaffa kaffa kake ka samu kada ka ɓata azumin ka. Aka ko ya zama garkuwa.
Ka dubi in aka ɗauki azumi a gari gaba ɗaya, ka dubi yadda garin ke komawa. Azumi garkuwa ne, kuma azumi zai ma garkuwa daga wuta na lahira. Suna ce duk mutumin da iyo azumi rana ɗaya wanda ba na wajibi ba, Allah zai nesatar da fiskarsa tsakaninta da wuta 70 kharifa ko mi'a. Lokaci kaza tafiyan nisan shekara kaza daga tsakanin fiskarsa da wuta. Ai ƙwaya zai azumi ta tabbata garkuwa ne. Wasadaqatu tutfi'ul khati'a. Ita ko sadaka tana bushe kurakurai. Sadaka na maganin ciwace ciwace. Akwai maganar mutumina wannan waƙi ne, tunda mu ba ma lissafi, ba ma kirgawa, ba mu lura da kaza yi sabbaba kaza, kaza shi ya haifar da kaza, ban fai lura ba. Ya je ƙasan Turawa, tun da Misira ne zai yi wa Faransa ne. Za a yi masa aiki, wani ciwo mai haɗari ya same shi, ya tafi asibiti can ya bar Misira. Da aka je aka auna aka ce ka ciwon nan naka gaskiya in ma za a taimaka labudda a yi maka aiki, amma aikin na da haɗari. Don kila ka tashi, kila ba za ka tashi ba. Wani lokaci su bature akwai faɗin gaskiya. Ka koma gida, ka yi sallama da gida. In kana da wasiya ka yi, in kana da yan wasu abubuwa, la'alla wannan aikin za ka mutu. In kuma ba ma aikin nan ba za ka shiga haɗarin da za ka shiga. Don haka nan ka koma gida ka yi sallama. Ice to, ya dawo gida. Ana gaya wa dangi, sai je kasuwa. Abu ne wani kashe sai ga wata tsohuwa a mahauta da wata yarinya. Kila da irin leda bag ɗin nan nasu. Ana ɗaukan ƙashi inda ake datsa ƙashi wanda ya zubo ƙasa aka bar wurin sai ta tsitsinta. Dan wani maiko ta ɗauka, ɗan kitsa kitsa ta ɗauka, menene ta ɗauka ta cika jaka. Ya zai ce, mama mai zaki da wannan? Ai, a sati mu marayu ne. Yanzu ko wannan misalin a ce maka za ka kai wannan zakka ka je ka ba kattanka da ka tara. Da rashi. Irin wanda za ka kawo mata zakka akwai miliyoyin su suna nan kuma ba sa bara ma. Ko a ce ina wancan mutumin nan da muka yi magana makaho, gurgu, tsirara, kuturo, ga wata sabuwar kuturtan ta bullo masa. A ce za a kai wannan zakka ka je kai ka raba kattinka. Duk hadisi nan na manzo Allah babu kaso ga karfa a cikin ta. Su ko wa'annan ka kalli wannan ta zo tana tsintan kasusuwa, in ka samu masu tsintan irin wa'annan kasusuwa malam a yanzu suna nan. Wurin tsire suna ɗaukan wannan kulikulin da ya faɗin a ƙasa suna tarkata shi suna ɗauka ‘ya'ya suna haɗawa suna ɗan ci. Bai ganta haka ya kalle ta ita ce shi muke ci ba mu da abun a ɗan sati mu ɗan samu wa ɗan canza miya. Sai ce Allah sarki kai mahauci yanka mata nama na kaza, ya yanka mata, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce Allah saka maka ɗan nan. Sai ce ke haƙuri, duk shekara duk kullum kwanan duniya ki zo ki dinga karɓan wannan, kai ga na wata kaza in ina raye zan sake abun nan ɗinka, zan zo in suka ƙare za ka gani na zo neman na lissafi. Gyatuman nan ta durƙusa a ƙasa ta kalli Allah, ta kalli wajen inda Allah za a ce ta kalli Allah, amma ba wai tana ganin sa da ido ba. Ta roƙi Allah, ta roƙi Allah ga ɗan talukin nan. Yace ba komai wannan tunda ina da kuɗi. Ya tafi harkokinsa, ya je aka auna in kwana kaza da yana iya gaba lokacin da aka bashi kwanukan ba su kare ba, in aka auna sai ga ciwon yayi ƙasa. Shikenan aka tarkata dai lokaci yayi ya koma za a masa aiki. Likitan na auna ya ce wanne magani kake sha? Ya ce ban sha magani ba. Iyaka ne dai abin da na sani wata tsohuwa ta yi min du'a'i. Wanda ta yi du'a'i ita ma ta zubar da hawaye na zubar da hawaye kuma ba tare da an gaya mata bakacin da ke dauna. Ya ce to yanzu baka da bukatan aiki. Wannan ba za a maka aiki ba yanzu zo ka tafi gida. Sai dai baka wasu 'yan magunguna da za ka dinga sha.
To kaga wannan sadaka na maganin hatsarori, sadaka na maganin ciwace-ciwace. Za ka ga an yi dan fara gobara ta gobaru, sai ga wata rumfa a tsakiya, wuta ta ci nan ta tsallake can, saboda mai sadaka. Sadaka na kawar da tsautsayi, sadaka na kawar da masifofi, sadaka na kaza. Saka ce sadaka tutafi al-khati'a. Zafin zunuban nan sadaka na kawar da su. Kama yutfi al-ma'un nara, kamar yadda ruwa ke kashe wuta. Wa salatu rajuli, haka sallan mutum da yake sallah ainihin min jawfil layl. Shi muna asara. Mala haka dare mu suke ta wucewa ba komai a ciki mala. Ni dai nawa. Mala haka dare na zai zo kango ya wuce malam. Kango ya wuce ka kare a kalle-kallen takardu. Ka tsaya gaban Allah, ka yi kabbara wasa, ka girmama shi, ka sunkuya, ka roƙi Allah. Abun na malaya bala da kana zuwa ma roƙon Allah gashi dai ga yadda yake. In ma an yi haka dare da suke tafiya kango. Yanzu kwalaye ba kaya a ciki. To sallan mutum min jawfil laili. Qala fa thumma tala tatajafa junubuhu anil madaji hatta balaga ya ya'malu. Rai da bata san abin da aka tana da mata ba na qurratu ayo. Shi ne annabi kansa da je gidan aljanna, da ya ga gidan aljanna ya kai a gidan na akwai mala ainura wala udhunun sami'a wala khatara ala qalbi bashar. A aljanna akwai wa'annan abubuwa. Aya ce. Saboda kana wannan abubuwa suna na gida an tada da su. Kaga kana neman aljanna, to ga ma irin nau'in aljanna. Thumma qala ala ukhbiruka bi ra'sil amri. To aka ga irin wannan ne ake kwadaitar da abun nan, an kana zaune da abun nan dole duk inda zaka da alƙalamin ka da fensir ɗinka. Wannan an ka sake inda irin kwakwalen mu ne abun zai zube ne. Irin wannan ake rubutawa. Tun da shi karatu zuwa yake, bayani zuwa yake, wata rana ya kai gashi nan ya ce wannan kan wannan, wannan kan wannan, yana buƙata sai ka fitar da shi. Bi ra'sil amri kullihi wa amudihi, da filolinsa ma, wa dhirwati sanamihi, da ƙololuwan tozonsa, daga tozo babu wani abu. Qultu bala ya rasulullah. Qala ra'sul amri al-islam. Babban lamarin musulunci, na'imatul islam. Ganuwa. Wa amudihi, filolinsa da suka riƙe da shi, as-sala. Wa dhurwatu sanamihi al-jihad. Wa hadha huwa mahallu shahid. Wannan shine mahallu shahid, jihadi. Duka wancan maganganu riban kafa ne, amma wannan jihadi ne ake magana a wannan mai shimfiɗan. ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله. Bana baka labari da matattaran wannan gaba ɗayansa kuma duk ya taro su a wuri guda ɗaya. Qultu bala ya nabiy Allah. Fa akhadha bi lisani. Ya kama harshensa. Sai dai Hausa wannan ya zazzago harshensa ya kama ya riƙe. Sallallahu alaihi wa sallam. Qala kuffa alayka hadha. Ka tsare wannan daga gare ka. Yanzu akwai wani littafi da suka yi afatul lisani ko su Malam Usman sun karanta shi ta markas ɗinsu. Harshen haka ya zazzago daga baki ya kusa ƙasa. Tunda harshen nan na daɗa tsawo, azaba na sa shi dinga zazzagowa, ya dinga zazzagowa daga can har a iya kama shi. Shi nake tunawa da aka ce an ga wata mace an kama harshenta an rataye shi a sama. Da kaga irin wannan harshe zai yi, tunda mala'ikun nan katta-katta ne, manya-manya ne.
Kila sama da yadda za ka ɗauki mage ka zai ɗauki ɗan adam. Ka ɗauka ka yi gyale-gyale da ita, duk da ita gwana ce kana tsoronta. Don in ta wuce ta same ka da farcen nan nata za ka ba da labari. In baka san ta ba. To saboda haka na ce wannan ya kama harshensa ya riƙe, ya zazzago da shi. Ya ce kuffa alaika haza. Kaga wannan ka tsare shi daga gare ka. Shi ne ƙarshen bala'i. Ba ka gani ina da gate na ƙarfe haƙware. A kurkuku yake aka sa haƙware suka datse suka ritsa shi a ciki. Leɓe ya biyo baya ya nunke shi. Sannan aka ce to ka tsaya ka yi gadinsa kada ya dinga fita koyaushe. In dai leɓe ya buɗe bakin nan ya buɗe, to in ba sa ba sai ya janyo maka ajalinka. Ko ya janyo maka zuwa wutanka. Ce kuffa alaika. Ha qultu ya nabiyallah, ya annabin Allah, wa inna la mu'akhazuna. Shi ya gane magana. Wani ƙarshe da sai ce bari je riƙe harshen. Duk wanda ya zago harshen sa ya riƙe shi gam, to zai shiga aljanna. Ce Allah sarki. Kila da gangan kai irin fasahar ka kenan, wala kila isgilanci kake. To za ka sadu da wanda kake wa isgilanci. Abu da ke mutum ya tsare harshen sa daga surutu. Kai ce la mu'akhaduna bima natakallamu bi, ashe mu yanzu za a kama mu da duk wani magana da muka furta. Ka duba mutum zai zo masallaci, su da za a ƙirga kalmominsa da tasbihi da suka yi, kila sai sun zo daidai da kalmominsa. Ma'ana maganganun da yi a masallaci na magana sun yi daidai da tasbihin da yi a masallaci. In ba su fi ba. Kun fahimce ni kuwa? Akwai taliki wani zai fi yawa. In ba mai da hankali maganganun sai sun fi yawa. In ta nan kake fita ko zan na ku gaisa da wani ku yi menene, wai duk zumunci kuke. Sai wannan ne zumunci. Na nan su ma haka an suka fita. Su zauna su yi ta tayi, su yi ta tayi, in ka bibiya sai ka samu hiran da aka yi aje ballantana ne uwa uwa tun daga nan za a dinga biyo ni. Kafin ina assalamu alaikum ko tasbihin kirki ba bari na yi. Wani ya taso ya zo min da ba fa wani abu da zai ce min na zo nan gaishe ka. Sai na shiga uku, ni na ce ma ku dinga zuwa kuna gaishe ni. Ga Allah ba ku gaida shi ba. Ba ka tsaya ka yi tasbihi nan 33, 33, 33. Sannan ka zo ka yi nafila bayan sallar isha akwai wata nafila ta musamman da ake yi. In ka karanta ma nan kake barin sa ba ka yi ta. To saboda kawfa alaika hada. Ice mu za a kama mai yanzu da duk maganar da muka yi. Fa qala sakilatka ummuka. Kai kam kai kara ba ka da wata uwa da ta karɓe ka nan. Kai asa don da in kana da uwa aure ana ce ma kaza za ta miƙe ta tare ta kare, to ba ka da mai kare ka nan. Kai sakilatka ummuka. Ba ka da wata uwa nan za ta kare ka ya Mu'azu. A can ba wace wace za ta tare maka. Yau duk abin da ka aikata a duniya maman kanta za ta ce shi kaɗai ne ya taɓa yi. Ɗauki ma ya yi sata, to shi kaɗai ne ya taɓa sata. Shi abu ma da sauƙi. Takalmi ya ɗauka, za ke masa irin wannan kwarmato. Wai lokacin da ake corona nan ne, wani ɗan uwanmu yana cikin ɗaki sai ko da ita da ɗanta suke hira ko menene aka faru, ina ga ko wawa aka yi ɗauko taliya ko menene, sai to shi yanzu ina tunanin lahira taliyan nan, sai ce yau kai da sauƙi, ai taliya ce kawai ka ɗauka. Ai kana ka da sauƙi, taliya ce. Wani ba ka ganin mota ya ɗauka. Kaga tana ƙarfafa masa gwiwa kan sata. Kuma daga baya ita ce za ta zo tana ce da Allah malam ɗana na sata, a bani maganin sata. Babu maganin sata, ke kika koya masa, ɗanki ya zama ɓarawo, yanzu dai sai dai ke shirya gobe kiyama azabar da za a yi miki kan ke koya masa sata. Wa hal yakubbu nas fi nari, ai babu wani abu da ke kifa mutane a wuta ala wujuhihim ta fiska.
Sai harshe. Kifawa, kamar misalin kifawa, ai kaga mutum ya samu ya faɗi da kuiɓi, ya samu ya faɗi da wannan, ya samu ya faɗi da baya rigingine, amma mai faɗuwa ta gaba idan aka sako shi ya miƙe, fiskan nan ta sha tukuna jiki ya biyo. Galiba ne za ga mutum yana sama, kafa za ta koma sama, kan zai yi wa ƙasa. La'alla ƙirji ya fi nauyi ne ko menene dai aka to babu abin da zai sa a kifa mutum a wuta sai harshe. Duk wanda kaga an jiho shi jahannama ya je ta fiska sha, to mai surutu ne. Mai surutu ne. Duk wanda ke da zunubinsa na surutu ya zama haka, to ko gobe kiyama haka zai zo jahannama. Ga ɗan ƙarami na ko daga nan aka jeho ka ka zo ta fiska nan ɗan wurin nan, ina kyauta zaton za ka shiga matsala. Ko ka rayu za ka rayu a nakashe. Don dai zai wahala kanka bai kwance ba. Ya buɗe. In ka faɗo ta nan zai wahala kanka bai buɗe ba. Ya ɓare biyu. Kwanyan ta fito tunda akwai likitocin kwanya. Kila in kana da gata manyan likitoci suka taru maka, wannan ya zo yana, wannan ya zo ya ɗinke, wannan ya kwashe jini, wannan ya menene. To da sauran ɗan abin da ba a rasa ba na ƙarairayewa. Ban ji ba. Bai hasko ba. Oh, ƙyale shi. Sai wani mutum ya faɗo. Wai na ce ba ka hasko daga nisan wuri, amma magana ya ta ƙare. Da yayin da ake magana ne zai nuna wurin. Ka gane abin da take faɗi? Au, da gaske ne ashe. Wai yayin da nake cewa mutum ya faɗo daga ɗan nan, to a lokacin ka sake maraka. A'a, yanzu ai mun gama. In kyamara kai ta ɗauko wurin, a kalla a haka za su wani sai ya tsayar da shi ya auna. Wanda kai san shi a wurin, ran da mutum ya zo masallaci na ɗan lungun nan da muka je ana tafsirin Raddul Azhan aka kawo. Kaga ya leƙa ya leƙa ya zaga ya kalli nan. Zaga mutum na nan wurin na kallo ce, kai, ba zai faɗo daga nan sannan ya zo ta fiska. Kafin ya ƙarasa ya miƙe, ya saka ƙasa, kan nan ya daki ƙasan daddarmin tukuna, da hanci da menene, kuma yanzu a sare zai rayu. To gobe kiyama duk wanda kaga an saita shi an saukar da shi da irin azaba irin ta na sakamakon hira ne wanda yake na haram, na girbe-girben maganganu. Don haka nan babu abun da ke kifar da mutane a wuta ala wujuhihim shakka mir aw ala manakhirihim ko ta hancinsu. Me ya raba fiska da hanci? Duk wanda ya faɗi ta hanci ya faɗi da fiska. Duk wanda ya faɗi ta fiska to ko hancinsa ya sha ƙasa. To haka. Yau ka dubi ko irin wani ɗan ƙaramin duka aka yi maka a hanci, malam sai ka yi taga taga taga. Inda rabo ka mirmire. In babu rabo ka ce gagarin kuɗin. Illa hasa'ida alsinati. Qala at-Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahihun. Wa qala al-Albani hadithun sahihun. Unzur Irwa'ul Galili juz'i na 2 ana ga shafi 138. To wannan shine akan ma me yake da suna li'annahu dhirwatu sanamil amri. Jihadi ake magana, aka zo da abubuwan da ke makale da jihadin, kuma a hannun masu tab daga bakin masu jihadi ne suke tambayan annabi. Kama sammahu nabiyyu sallallahu alaihi idil ummatu bidunil jihadi, al'umma ba da aiki ba rushewa za ta yi. In dai al'umma ba ta tsaya ta kula da kuɗinta ba, to babu inda za ta je. Wannan maganan harkan kuɗi a addini, kada mu ɗauki ta irin maganan soka ida ce ai addini na Allah ne, Allah ke gina shi. Gaskiya ne, Allah ke gina shi, amma akwai ittikhazul asbab. Maganan ka gaskiya ce, amma kai mutumin banza ne. Sai duk abun da aka samu a kuɗi a ƙyale shi, in kayan masallaci da an samu wai bahaushen da ice wala bai'u. Ai shi na ga ya san wancan larabci ne ya bata, ce yuza'u majanan wala yuba'u.
Sai ce ai wannan abin wala bai'u ne. So kuma na asalin na ce wannan kayan kyauta ake ba da shi, ba a sayar da shi kwata-kwata. Duk wanda aka ga ya sayar da shi a kama shi. Asalinsa sadaka ne, la yuba'u. To haka ake ɗaukan kayan masallaci majjana, la yuba'u wala bai'u. Kayan masallaci na yanzu mutum ya ga tsani a masallaci zai ce ban aron tsanin nan zan ɗauko kaza a gida. Kai baka sayo tsani ka kawo ba, kuma ka ɗauki tsanin masallaci za ka je ka kai gidanka. A bani buhunan masallacin nan ya ebo masarata. Kai baka kawo ba, na buhunan masallaci ne za ka ɗauko abin nan? Ko da an ba to ka san hanyar da za ka bi ka biya ta usulobin, ba a san maka biya ba. Sai ka samu wani canjin ka ka auna shi cikin masallaci kawai. Ko kuma an ka tashi mutuwa ka yi irin wata wasiya. Amma wasiya ba a zartar da ita, ba safai ake zartar da ita ba. Ita ce matsalanta yau. Amma ba don haka ba sai ka cire 1/3 ka ce in na mutu 1/3 nan a sa a masallaci, la'alla na yi amfani da kayan masallaci ban sani ba. Kaga ai ka dubi Abubakar, bayan an biya shi a masallaci, an biya shi a gwamnati, da ya tashi muta sai gwanjan kayansa kam, mu kira shi gwanjo. Ya zuba su a ciki, aikin da na yi na biya ku, yanzu duk aikin da na yi sadaka ne na yi. Za a bani ladansa a lahira. Duk abun da ya ce sai da biya shi. Idil umma, saboda haka nan dole a tsaya a lura da kuɗi. Kuma abin nan duk da dai maganan da kila ba za ku so a yi ta ba, amma kuma dole ne mu dinga yin ta. Gashi nan na fitar muku da ƙa'idojin neman kuɗi a cikin masallacin nan. An fitar da hanya 15. Duk wanda wannan hanya ke hannunsa Allah sai ya tsayar da shi akan haka. Kaga wanda ya wannan aiki Allah ya tsayar da shi, ina kuma da wanda yake karɓan aikin. Kada ka sai Allah rufa min asiri ni ban karɓi komai ba, ai baka gani kai kuma zaka ji lahira a banza. Za a tambaye ka menene amfanin ka zaman ka kinkino, baka da amfani, ba ka yi musu komai ba abin da suke yi, kai iyakacin ka kallo ka san zaka tashi zero. Kila la Allah wanda ya karɓa ya kuskure ya fi ka. Sai dai Allah ya san da gangan yayi ya yi iyayensa, wannan kuma Allah ne zai maka shari'a, ba yan masallaci ba. Da ka duk wanda ya riƙe mukami, ba za mu je waje wace wanda ya riƙe mukami a gwamnati, ku ƙyale gwamnati ba a ciki muke ba. Mu ji da kanmu kawai inda muke makala makala, a nan kake da masallaci ko a can gida kake da shi ko a makaranta kake da ita, inda wata amana kayan musulmi ka tabbatar sai an tambaye ka, kayi ka lura kayi nasiha a wannan abu, ka nemi haɓaka shi. Wannan ba za ka ce eh na yi ya ƙoƙari, a ka daina gaya mana, ka daina gaya mana, ka je ka gaya Allah. Nan cikin mu ba mai kare ka, ba wanda zai ce maka in ka ɗebi kaza ba komai, in ka ɗebi kaza ba komai, ya ji da kansa, ba mai kare ka. Kawai tafi in ka yi na Allah kanka, in ka ƙi na Allah kanka, za ka je gaban Allah. Idil umma bidunil jihad, al'umma ba da aiki ba, la tahfizu kiyana, in ba da ba ta iya tsare tafiyanta, tafiyan da take bai tsaruwa. Eh, kai ba ne ma masallacin. Ya kamata a bashi kwana kaza ko? Eh, a kware shi na wannan kwana nawa? Gaskiya ya kamata in yi wannan da gaske. Har a yi abin a wannan masallacin sati da satuttuka baka sani ba. Ka kai ba dan masallaci ne ba. Wannan maganan an bugo min a Kano ana tambaya ta akanta. Sun ji abin da kai ma kai kana masallacin. Kai, baka yi ba yau. Kano fanna zaune a Kano aka bugo min ana ce kaza da kace kaza, ana tambaya ta akan magana. Kaza da kace kaza, kaza da kace kaza. Wanda na san ba Kano ne kaɗai ba, a'a na kanan ne na hulɗa da shi. 15. Da wanda abin ke hannu hakku kuna ciki, na lissafta ku. Hakku da inda aka ba ku ku riƙe. Idan ba ku riƙe shi ba, Allah ta'ala sai ya muku hisabi a kai.
Ko yanzu ka ce to tun da yake dai abin ya zama matsala haka, ni na so tale ku riƙe kayan ku na fita, to wanda ka zauna ciki ai shi za tambaye shi. Man yi haka da wata mace tana yata abin da aka ce mata an sa littafi kaza, ta ce eh na ji labari. Ki tura malam naki baki littafi, ta ce ba na son littafin malam. Allah ya gani kwandon jinsa. Saboda mai ce? Saboda ya ce in ka karɓan masa littafi baka karanta ba Allah ya sa. To daga ba na so. Ta tafi ta je ta wani ta saya. Ce gaskiya ne na ƙara ma. In ba ka littafi kaka kawai ka je ka aje shi, in ka san ba za ka karanta mai littafi da mu da littafi. Ka karanta ka yi aiki da shi ka samu ni ma in samu. Da wanda za a ba yar, da wanda za ka ba shi littafi ya sayar. Ke ni in sai littafi da kuɗi nan ba ka kai kuma ka ɗauka ka sayar. Sai ka so shari'a gaba da ni da kai ba iyaka. Kuma ba littafin nake so ka damu da shi, a'a ka je ka karanta ka yi aiki da shi labudda. Ba an ce ne yadda kuskuren da daidai ɗin abun da ke daidai a littafin ka yi aiki da shi, kaga na samu. Kuskuren ciki ka bashi, ni ma bana tare da shi. Idil ummatu bidunil jadi, al'umma ba da aiki ba. Yanzu ko da misali a ce makarantan ku in ba kun yi aiki ba za ta rayu? Ba ta rayu ba. Kaga an ta rushe zuwa suka rusa ta. Wallahi antum. Dole duk wata hanya da kuka sani za ku iya bi ta haɓaka. Duk wata hanya da kuka iya sanin ta halal za a bi a samu kuɗi. Duk wata hanyar da za ku bi ta halal ya zama wa'e ba neman kuɗin zalla muke ba, akwai karatun nan ya shiga cikin zukatan yara su gane karatun nan, sannan kuma su yi aiki da wannan karatun ɗin daidai gwargwado. Wajibin ku dai ku bi. Idan muka samu yara suka yi karatu kun biya. In kuma samu ainihin abin nan me kuka mayar da hankali a kai, mu mun mayar da hankali tunanin mu ya za ya aiki da abun maza kuma haka, na kuɗin ma haka, na menene duk a tarkata a tsare mana shi. Kada ma a wani gare ce to yanzu wane ya mutu abin ya tsaya cak, ko kuka tsayar da shi. Allah ya gani na fita na gaya muku tsarin, amma yanzu ina raye za mu yi tare da ku, tare za mu yi aikin tare tare. In na mutu kuma ku ne. Na fara ba ku wasiya. Aiki ne tukuru. A yanzu kana iya sutalewa, amma in na mutu to amana ta sutale a hannunka. Ba dama ka ce za ka sutale. Idil umma jama'a bidunil jihadi ba da aiki ba ba ta ginuwa. La tafizu kiyanaha, ba ta iya tsare tafiyanta. In dai duk kullum a cikin jama'a, a cikin tafiyan ku, ka duba me kake kawowa, me kake hanya ka kawo, banda sata, ba ce kai sata ba, ba ce kai damfara ba, a'a abin da ya zo hannunka wanne iri ne, aiki ne kake kofewa, a'a menene kake yi, menene kake yi, ka haɓaka dai abun nan da ka riƙe yana haɓaka. Amma kada ka zauna kullum kana yawo zarau zarau a tsakani, babu wani takamaimai amfanin da kake, wanda ran da baka nan sai an girgiza. Wa wajibatuha, da ainihin ayyukanta na yau da gobe su ne wajibanta. Ba aka ce muku wajibul manzil ba, wajibul manzil aiki za ka je kai. Ala innaha, akan cewa ita wajibatuha ala annaha ummatan islamiyya. Cewar ita fa ummatun, ala innaha aina ummatun islamiyya. Wa amma alhajju, amma shi ko hajji farkunu min arkanil islam. Daka gashi nan tun da kaga can gashin baya ne, wannan duka karatun da aka yi na jiya ne, ko na karatu na wancan ayoyi, yanzu ne za a shiga na yau. Min arkanil islam shi hajji. Kima ya sa na haro sabata fil hadisi allazi akhrajahu al-Bukhari ainihin wa Muslim. Wannan zai zama kila shafi 8 ne ko rakam duk dai bai bayyane ba. Ainihin wannan 16. An Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu.
Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam buniyal islamu ala khamsi. An gina musulunci kan rukunai guda biyar. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Hadha wahid. Iqamus salati wa ita'uz zakati. Mahallu shahid wal Hajj. In abun abin nan ne sai ka ja layi. Hajj wa sawmi Ramadan da azumin Ramadan. Anan dai hadisin an zo da shi ne saboda hajji. Faqala ta'ala, shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Gai ba za ku a tsaya a nan ba. Hakika karatun yayi kaɗan amma fa yayi daidai. Eh? Eh?
Shi da kyau sosai.
Me kace? Abun sai ba.
Ina wancan da kyau har kai shi.
An yi
Wai an yi shi da kyau na gaba.
Eh, wai in aka bari sai gobe ba, eh. Ya wannan so ne in gane me kake cewa. In an bar shi a ce to wannan shimfiɗan ta ishe mu. Amma dai kyanta wannan shimfiɗan kuma a je a sake a adana ta. Eh?
Ka buga mu da kyau.
Yawwa, a adana ta shine bi an tantance a adana ta. Allah ya kai mu rana ita mu ga kaga za mu ji daɗin ɗorawa. Amma wannan ta sake nuna mana kai bayan can ma ya kamata a sake haɗo shi. Tunda karatun na wancan ne. An yi bita har ta yawa. Ta cinye karatun yau. Eh?
Ta yi jiki.
Ta yi bitan ku. To dai kusan an haɗu duka a tsaya a nan. To bari mu gani. Kai ikon Allah. Tunda kaga ai yanzu 8 ta yi ko? 8. Kaga bayan 8 muka ce za mu ɗora karatu irin wannan sabo ai zai yi tsawo. Ba 8 ba? Kaga bita ta ɗauki awa 2. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.